Gari mai daraja irin Kano, waye zai tuna wani abuwa zai faru? A wani abuwa zai faru a gari ɗaya, a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi shine, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba. Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba. Mu ba za mu yi kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu. Duk wani institution a arewa sai ya lalace. Kowane abu, babu wani institution da ke da mutunci. Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba, ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara. Kai, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ta'ala ka gyara mana, Allah ka ba mu ikon yi wa kanmu karatun ta nutsu. Halin da muke cikin arewa, Allah ta'ala ka cire mu, Allah ka tallafa mana, Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Innal ladhina ishtara, wallahi abin yana tada hankali na. Duk matsalar da muke ciki a arewacin Najeriya na rashin tsaro, na talauci, na jahilci, na gurɓacewan tarbiyya, na rashin girmama manya a society, na sace-sace, na koyi da abubuwa da dama da suka saba wa addini, na lalaci, na rashin tashi a nemi halal, an koma tumasanci, duk bai dame mu ba. Mafiya yawa magidanta wannan mu'amala ta aure sai aka ɗauka ita ce rayuwar gaba ɗaya. Wannan ya sa mata kuɗinsu sai ya ƙare, an tafi neman wajen maganin mata, wajen kaza, wata ta je ma a can ta rasa rayuwarta, duk kuɗinsu ya ƙare auren. Saboda me? Ka nuna mata wai auren wannan shine kawai. Mai dalili? In ka auri wata zaka wulaƙanta ita. Wannan abun takaici ne wallahi. Ya zama dukkan rayuwar aure wai ta takaita akan ka yi sabuwar iyali, wannan ka walakantar da ita, ita ta ruɗe, ta tafi wajen bokawa, da ta tafi can wajen neman maganin likitanci, ta je ta sha magani kaza, ta ɗauki wani ta sa ma a jikinta inda bai dace da saka ba. Wai duk mai dalili? Wai don ta gamsar da kai. Haba jama'a, a rayuwar nan fa akwai abu da yawa da ya fi ƙarfin mu'amalan auren, amma mun ba shi muhimmanci. Duk inda ka za ga mota ana sai da maganin maza, ana sai da maganin kaza. Haba jama'a, ba mu da wani abu sai wannan, shikenan, ba wani tunani. Duk kalubalen da ke gabanmu shine tunani. Haba da Allah, wani irin society muke zama ne haka? Wata irin al'umma ce wannan da Allah? Wani irin rayuwa muke shiga ne wannan? Mata duk an ɗimautar da su saboda maza yadda suke kullun tambaya, an zalunce ni, a'a baya kaza da ni, baya kaza, ya ƙara aure sai kaza. Haba jama'a, haba da Allah, mu yi wa kanmu wa'azi mana. Ai mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Mu riƙe iyalai da aminci da mutunci da girmamawa, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu koya musu jarinta da neman halal, girmama na gaba, girmama dattawa, neman ilimi don Allah, kunya, sanin ya kamata. In ka haɗa mata biyu, uku, huɗu, ka zama mai haƙuri, kar ka zalunce su a wajen kuɗinka, ka kyautata musu wajen mu'amala, ka kiyaye haƙƙin kowa, ka zauna da kowa a cikin amana. Wannan fa ita ce hanyar tsira. Wallahu ta'ala alam.